Menene wannan addu'a ta Alƙur'ani? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa ant, babu abun bautawa da cancanta, babu abun bautawa da dacewa in ba kai ba, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin, lalle ina cikin wanda suka zalunci kawukansu. Ka riƙe ko in maimaita maka? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan ita ce addu'ar da Annabi ya ce ita ce addu'ar Annabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita ce addu'ar da manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya shiga cikin wani yanayi da wani kunci ya faɗi wannan abin, duk abin da ke ciki sai Allah ya yaye masa.
Ya ce addu'a da ke da muhimmanci da ke da tasiri wajen cire mutum a damuwa da kunci da halin kakanikayi, da yake ba da muhimmancin da cewa Annabi ya yi nasara, salihan bayi da dama sun yi kuma Allah ya ba su nasara, shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da Annabi Yunus alaihi salam ya yi lokacin da ya samu kansa a cikin kunci da jarrabawa, a cikin ruwa da ya samu kansa da kuma jarrabawan kifi da ya samu kansa, sai karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ƙarshen aya ta 87 a cikin Suratu Yunus, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, tsarki ya tabbata gare ka Allah, inni lalle ni kuntu na kasance minaz zalimina, daga cikin mutane waɗanda suke azzalumai. Dalilin wannan Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. A cikin aya ta 88 gaban wannan aya a cikin Suratu Yunus, Allah ya ce fastajabna la, sai kawo da fa'un, cewa take sai muka amsa masa addu'arsa, sannan wa najjaynahu min al-gham, muka cire shi daga wannan kunci din, kuma haka muke cire muminai a kunci. Ga hadisi jiya da na yi magana a kai na ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakara fa kana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lah. Idan za ka yi mamaki, ka yi mamakin al'amarin mumini, duk abin da ya faru gare shi a rayuwa alkhairi ne. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na nawa? 2000 na'am da 999. Allah ya muku albarka. Haka ne, hadisi na 2999 a cikin Sahihu Muslim. Don haka duk abin da ya faru ga mumini alheri ne.
Manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa buƙatar shi. Wallahi na ga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala, damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ita nausawa, ita dannawa, ita yi, ita yi. Wallahi idan Allah ya yi maka wani abun sai ka dawo ka zauna ka ce, "Oh God, Allah, you are wonderful."
Akwai addu'an da Annabi ya riƙe yana karantar da mu, Abdullahi bin Mas'ud sahabinsa. Wannan addu'ar ita ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-gina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-gina. Wannan ita ce riwayar da ta zo a nan. Wannan riwayar tana Sahihu Muslim, yana babu ta'awuz, hadisi na 2716. Akwai riwayoyin wannan addu'a da suka zo daban-daban. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 390. Yanzu in ka dubi abin da Annabi ya roƙa, Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shari'a. Shine al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, shi ma malamin hadisi ne, yana sharhin wannan hadisin, yana juz'i na 2 shafin 137. Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shari'a. Me ake nufi da al-huda? Al-hidaya ila siratil mustaqim, siratil ladzina an'amta alaihim. Wannan dai shiriyar da Allah ya magana akan ta a Fatiha ita ce kuma Annabi yake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu.
Idan aka ce attuqa, shine alkhawfu min Allah. Allah, ina roƙonka ka bani damar in ji tsoronka.